Ogansu Ganduje ya fito ya faɗa, Daura ɗan munamuna ne, Hizba sai he sabon jini, sai ka bar wannan kujerar. Ita mutuncin Daurawa. Ganduje sa Alibaba suka ce Daurawa ba malami ba ne, tambayan ma da yake amsawa tsaro ta yake daga gida. Suka zagi Daurawa, duk ba su yi magana ba. Amma yau da Abba yau Daurawa ba daidai ba, sun koma masoyan Daurawa. Manufan wa'annan shine su soki Abba, ba wai Daurawan take karewa ba, su wata gaba suke nema sai su shiga. Saboda haka mu abin da muke cewa, muna tare da gwamnatin Abba 100%, duk da Abba iya da kurakurai, amma ya fi gwamnatin da ta wuce. Lalle duk wanda ike son ya gane mu 'yan Kwankwasiya ne, ya zo ya taɓa wandan gwamnan ko i taɓa adawa akan ayyukan alherin da Abba yake, ya ga yanda za mu zo mu tumutumu da shi, mu tumutumu da mai gidansa.
Ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Abin da yake tafa da ni, wannan sato kasa kaɗin da take faruwa ne a jihar Kano, wanda lallai za mu sa baki a kai saboda mu ma muna da ta cewa. Na farko, na yi maganganu a social media, na nuna goyon baya na 100% akan matakin da Daurawa ya ɗauka, saboda mu fifita addinin mu fiye da siyasar mu, duk da ni ɗan Kwankwasiya ne, kuma da gudunmawar mu a kafa wannan gwamnatin.
A baka ganin cewa gudun maganar da aka yi akan dai gyara ne, gyara kayanka
Ka yi saurin kaɗe ni. Inda na dosa shine, ina so in tabbatar da duniya cewa kalaman da gwamna yi kalamai ne waɗanda suke masu kyau, wanda ya kamata a gyara su. Amma abin da ya sa muka ce gwamna ya yi kuskure, kowa ya Daurawa yaron ka ne, tunda ka ɗauki aiki ka bashi ya karɓa. To bayan da za a yi yaron da na bashi aiki yake mun aiki dan ya yi kuskure kuma a ce na je rediyo zan mafaɗa.
Kenan kuna ganin kamar dabawa kai wuka ne.
Ko mai Daurawa, a'a, ko mai Daurawa ike yi, ko da wa yake ganawa, idan gwamna ya ce ka zo ina son ganin ka, kai nake jira, ko me yake sai ya bari ya zo. To wanda za ka kiransa duk dare ko bacci ke taso ya zo gunka, baka buƙatar ka mai faɗa a cikin rediyo. Wannan shine kuskuren da gwamna yi. Amma abin da Daurawa yi,
Kuna ganin ba kalaman ne kuskure ba, yin maganar a inda bai dace ba.
Usulubin da aka bi shine bai dace da girmama shi malamin ba. Amma abin da na zo in faɗi a nan, na ga wasu yau a Kano kowa zama masoyin Daurawa saboda ya soki gwamnati. To wannan mutanen su suka kawo ni. Mun ga mutanen da makiyan gwamnatin Abba ne, wanda ba sa faɗin alherin gwamnatin Abba. Duk abin da Abba yake yi wanda yake bambanta gwamnatin Abba da waccan ɓarauniyar gwamnatin da ta wuce, wanda kowa ya gani a jihar Kano, bambancin Abba da gwamnatin da ta wuce ta APC kamar bambancin Kano ne zuwa Lagos, ko daga sama zuwa ƙasa.
To baka ganin su wanda suka fito suke maganganun magana suke yi na cewa an yi ba daidai ba, su zo su faɗa?
Amma ba sa yabawa. Kai kaɗai. Mutu da. A'a, ai ya kamata ko in an yi daidai su faɗi. Yanzu ni ina cikin wanda suke kururuta ayyukan alkhairin Abba, amma da i kuskure sai na zo ce, "Abba, nan gurin kayi kuskure da kaiwa Daurawa haka." To Abba in ya ji wannan bidiyon nawa zai iya kalla, domin ya san wannan mai yaba man ne, tun da ya ce nan yayi kuskure gaske ne. Amma ba kwa faɗin alherinsa. Kowa ya fito mun gani, har sai irin su a irin wannan tsohon kwaminan ilimin, wane ne, Baba Impossible, duk mun gani, wanda ba su da alaƙa ma da kare, kawai duk sun zo Daurawa kaza, kowa ya zo masoyin Daurawa saboda isoki Abba.
Wai baka ganin adawa ake yi, ta kuma adawa dama ba yaba maka ake yi ba, inda ka gaza ake zuwa a fito a zungure ka domin ka gyara?
Wannan maganar da nake yi, in zan iya tunawa, a cikin Suratul Baqara Allah ya yi shagube akan irin wayannan mutanen da ya ce, "Wallahu ya alamul mufsida minal musli, wallahu ya alamul mufsida minal musli." Wato Allah ya san masu fikewa da gyara amma ɓarna suke yi.
Su kuna ganin ba gyara suke yi ba kenan?
Allah ya sani. Su ba manufarsu su kare addinin ba ko su kare mutuncin Daurawa. Mun san su ma da yawa maƙiyan Daurawa ne. Daurawa ɗan Kwankwasiya ne. Ogansu Ganduje ya fito ya faɗa, Daurawa ɗan munamuna ne, Hizba sai he sabon jini, sai ka bar wannan kujerar. Ita mutuncin Daurawa. Ganduje sa Alibaba suka ce Daurawa ba malami ba ne, tambayan ma da yake amsawa tsaro ta yake daga gida. Suka zagi Daurawa, duk ba su yi magana ba. Amma yau da Abba yau Daurawa ba daidai ba, sun koma masoyan Daurawa. Manufan wa'annan shine su soki Abba, ba wai Daurawan take karewa ba, su wata gaba suke nema sai su shiga. Saboda haka mu abin da muke cewa, muna tare da gwamnatin Abba 100%, duk da Abba iya da kurakurai, amma ya fi gwamnatin da ta wuce. Lalle duk wanda ike son ya gane mu 'yan Kwankwasiya ne, ya zo ya taɓa wandan gwamnan.
Ko i taɓa adawa akan ayyukan alherin da Abba yake, ya ga yanda za mu zo mu tumutumu da shi, mu tumutumu da mai gidansa.
To kai magana
Amma dai kai ya fake da wannan kuma amma wannan baya hana in gwamna ya kuskure, musamman akan abin da ya fi addini. Ni daɗi ma na ji, domin wannan gabas ta sa mun nuna wa duniya za mu iya ɓatawa da duk wani ɗan siyasa akan addinin mu, don mun fito mun soki Abba da inda muka iya da kuskure a saboda addini ne. To ko Kwankwaso ne ita ka wannan gurin, za mu zo mu soke shi.
Ko jagoran ne?
Ko jagora ne, mu wannan addinin za mu iya ɓata da kowa a kansa, amma ma tare da jagora 100%. Kuma in kana son ka gane haka, ka zo ka yi Kwankwaso adawa, ka ga yadda za mu zo mu tumutumu da kai. Amma a addinance
Ka yi magana cewa kuna tare da ita wannan gwamnatin, duba da akwai kurakurai da yawa da suke tattare da ita. To me zai hana ku fito da kurakuran domin a gani a gyara?
A ai ba za ka iya zama, ka san da Allah ya tashi sai ya halicci mala'iku, su dama ya yi su ba sa yin kuskure. Amma tun da baban mu ya kuskure, wato Adamu da Hawwa'u mahaifanmu suka yi kuskure, suka ci yadda aka hana su, to wajibi ne sai ɗansu ma ya yi kuskure. Wannan abban ya zama cewa shi ɗan adam ne cikakke, shine ya ringa yin kuskure. In na hana abba yin kuskure, na cire daga cikin yan adam. Dan haka akwai buƙatar dama ya ringa yin kuskuren dan ya zama ɗan adam, ai ba mala'ika ba ne. Abin da muke buƙata ya zama ayyukan alherinsa sun fi na sharrin yawa, kuma abin da yake faruwa kenan. Ko kuma aƙalla ya zama cewa ko da sharrinsa ya fi yawa, amma ya zama ya fi na baya.
Wai duk wannan zancen da kake na cewa ba kwa goyon bayan a zo a yi amfani da wannan dama domin a yi muku adawa, kuma a baya ba a jiyo ku kuna yabawa ita tsohuwar gwamnati ba inda ta yi daidai, kuma gun da ta yi ba daidai ba kuke fitowa kuke yayatawa. Me maraba ku da su kenan a yanzu?
Ai waccan gwamnatin ba za ka ce ba ta da inda ta daidai ba, amma duk wanda ya fito iyaye ba gwamnatin da ta zo ta sayar da garin, ai mun yi da na sanin zaɓar tsohon ɗan ƙasa. Ka san an ce Ganduje tsohon ɗan ƙasa ne, ka kiyaye duk wanda ya kamar ni ɗinnan da nake tallata filaye, kakka da ka zaɓe ni gwamna, wallahi sai da garin. Ka san na harkar filaye ko?
To kenan Misali kuma kun yi irin wannan kuskuren kenan?
A'a, abin da ka zo in gaya ma, shi Ganduje wanda ya zo isa muku da masallaci, isa muku da kasuwa, ka fahimta ko? Ya zo ya hana mutane albashinsu, iɗe ba mutane masu wanda ba su cancanta ba, mutum 10,800 ya ba su aiki. Idan ka fito kana yaba mar, tare da cewa ina gaya ma na yadda ba za a rasa wani alkhairi a Ganduje ba, ko yaya ne.
To amma ba taɓa jiyo ku kun yaba ba.
Ai idan ya zama sharrin ka yafi yawa, to sharrin ake faɗi. In sharrin ka yafi yawa, ka san Bature ya ce majority carry the buck, Balarabe ya ce da agalab ake hukunci. Ita wannan gwamnatin alkhairinta a fili yake cewa yafi yawa, musamman in mun kwatanta ta ta baya. Amma mutumin da kullum kaga Ganduje ya yaƙi malamai, ya kawo ta'addanci jihar nan, kai kaga abin da aka yi a Gama.
Duk wannan fa zarge-zarge kuke ta yi
To a zarge-zarge, ga bidiyo nan a Gama an sassare mutane kawai don ka koma kan kujerarka, kuma yanzu dinga faɗin alherinka. To in na faɗi alherinka, na fa yaba wancan sharrin. Yanzu kaga gwamna a yanzu an zo muna da ni ake sukar Abba akan cewa Kano ba gada take buƙata ba. Ya je lunguna irin su Dabai, su Ɗorawar Dillalai, su bayan Nozos, irin su Haye, irin su Kuyan, irin su Irin sababbin unguwannin, ba har tsofaffin, su Kwana Hudu, su Tudun Murtala, su Burge, su Hanyar Bela, su Su Haye, su Marmarawo, su Ladanai, su Farawa, su irin yan lemo ɗin nan, ya ta titin na Wailari, ƙarshen kwalta ya ragargaje.
sababbin unguwanni. inda ake buƙatar tallafi.
Idan Abba zai sakawa 'yan Kano akan ƙaunar da suka yi mar, na ce ba ma buƙatar gada, i daure ya zo yi mana irin wayannan ayyukan. Ka je nan Dabai yanzu haka da nake maka wannan maganar, kwana suke a gurin Dabai, an fara aikin Dabai yanzu haka, ana aikin Dabai a gurin da ranar ake ana kawo ƙasa. Kaga wannan gwamnan yana jin kira, kuma da zai zo ya mai da hankali akan gada ya manta da wannan aikin da nake faɗi, wallahi sai na soke. Dan Kano, talakawan Kano wannan hanyoyin suke buƙata, ba gada ba. Saboda haka ni ina suka wanda nake tare da shi a inda ya kamata in soke shi, ina yaba mara inda ya kamata in yaba mara. Shi yasa in dai sukan ma zai fi saurara. Kuma ni ba dan neman shiga ba ne a gun gwamna, ni dan neman fita ne, a fitar da ni. Ni ba abin da yake buƙata
A ƙarshe dai, Abu Salma, da me zaka karkare?
Abin da yake so in karkare shine ina so in sanar da 'yan siyasa, musamman matasa irina, ku zama masu ra'ayin riƙau na gaskiya, ku daina neman abinci da siyasa, ku zama irin Abu Salma wanda za ku iya gaya wa gwamna gaskiya, saboda ba kwa jiran abincin ku daga gurin gwamna. Wannan ita ce gaskiyar magana.